من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah ta'ala, bayan sallama irin ta musulunci, sai in ce ina mai taya mu, wala Allah ta wani janibi in ce farin ciki da murna da ganin wannan sabuwar shekara ta musulunci da ta kama a shekaran jiya, wanda yau wuni na uku kenan. Wannan shekara ita ce ta 1431 da 32 bayan hijirar manzon tsira annabi rahama, wanda ƙasa ba ta ga irinsa ba kuma ba za ta ga irinsa ba har abada. To a ɗaya janibin kuma sai in ce ina mai zaburar da mu na yanayin irin wannan lokacin da muke ciki, bayan muna murna sabon shekara ya shigo na musulunci, to kuma mu zaburar da juna wajen shekara tana ƙara gaba ne fa, kwanan yana ƙara ƙarewa, kullum daɗa kusantar kabari kake yi.
Na'am.
To kaga akwai buƙatar mu zaburar da junanmu wajen me yin ayyukan alkhairi, wanda kuma insha Allah ta'ala a wannan rana mai girma, in Allah ya yarda, za mu ɗan tattauna bayani game da wani daga cikin magabata don mu samu abin koyi. Mun sani ko da Hausa akan ce da na gaba akan gane zurfin ruwa. To kuma a duniya Allah bai sanya waɗansu a gaba ba kamar annabawansa. To bayan annabawan kuma sai waɗanda suka yi imani suka zama ɗalibai gurin waɗannan annabawa suka karantar da su. To a taƙaice dai, kamar yadda kowannen ya sani, insha Allahu yau za mu taɓa wani abu ne game da tarihin ɗan lelan mutanen Makka baki ɗaya, saurayi na gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine Mus'ab bin Umair, domin rahamarsa.
Allah ya ji kan malam.
Wannan sahabi Mus'ab bin Umair suna da dangantaka tare da manzon Allah, ma'ana akwai ‘yan uwantaka tsakaninsu da annabi. Domin shi Mus'ab sunan mahaifinsa Umair, kamar ko yadda kowa ya sani. Shi kuma Umair ɗan Hashimu ne, Hashimu wanda ya haifi Abdulmuttalibi. To shi Umair ɗan uwan Abdulmuttalibi ne. Abdulmuttalibi wanda ya haifi Abdallah, Abdallah ya haifi manzon tsira. To kaga Mus'ab bin Umair sun haɗu da ‘yan uwantaka ga manzon Allah a ƙarƙashin Hashimu. Shi yasa malamai suka ce dangantakar nasabarsa ita ce kamar haka: Mus'ab bin Umair bin Hashim bin Abdulmanafi bin Abduddari bin Qusay bin Kilabi Al-Qurashi Al-Abdari Az-Zuhri, kuma shahidul Uhud, wato shahidi kenan ranar Uhudu. Allahu akbar. Imamu Mujahid yana faɗa, ya ce farkon bayyanar musulunci bayan da an yi shekaru kamar uku ana yi a ɓoye, to farkon bayyana waɗanda aka fara gane addinin tare da su, idan ka cire Saidi Ababakar da Sayyidi Ali ɗan Abi Ɗalibin da Saidi Usman ɗan Affana, ya ce to sai ka samu mutane kamar haka. Akwai Arqam bin Abil Arqam, wanda shi ya ba da gidansa ma a ƙarƙashin dutsen Safa ake ɓuya, a nan ake gudanar da ayyukan addini. Akwai Uthman ɗan Maz'un, wanda ɗan uwa ne na manzon Allah, shi ne ma san da ya wafati bayan an yi hijira zuwa Madina, an je an binne shi a kabarinsa. Manzon Allah ya nuna Bilal wani dutse, ya ce ɗauko min wancan dutsen in saka a kabarin ɗan uwana don ya zama shaida a riƙa gane kabarin. Bilal ya je ɗaukan dutsen, dutsen ya masa nauyi. Ma'aikin Allah da ya ga haka ya ce to bannin ɗauko da kaina. Da ya je ya sa hannunsa guda ɗaya mai albarka ya kinkimo wannan dutse ya kawo.
A cikinsu akwai Ubaidatu ɗan Haris, akwai Kudamatu ɗan Maz'un, akwai Abu Ubaidata, akwai Abu Salama da matarsa Ummu Salama, wacce daga baya ta zama uwar muminai. Akwai Sa'id bin Zaid, ɗaya daga cikin ashiratul mubashirun, tare da matarsa Fadimatu ‘yar Khaddabi, wacce kanwace gurin Saidi Umaru ɗan Khaddabi. Akwai Umair bin Abi Waqqas, akwai Sulaidu bin Amr, akwai Mas'ud bin Al-Qari, akwai Iyashi bin Rabi'ata, akwai kuma matarsa Asma'u binti Salmata bin Makharamata At-Taimi. Sannan akwai Khunais bin Huzafata, akwai Amiru bin Rabi'ata, akwai Hadibu bin Al-Haris tare da matarsa Hukaiha ‘yar Yasari. Har yau a cikinsu akwai Mus'ab bin Umair. Waɗannan bayin Allah, Imamu Mujahid ya ce a cikin garin Makka su aka fara gani suka fara bayyana da yin addini da Mus'ab bin Umair. Wato a wannan bayanin Mus'ab bin Umair yana cikin jama'u na farko da suka fara yin imani da manzon Allah, tare da cewa kafin zuwan musulunci babu saurayi ɗan lele ɗan gata kamarsa a birnin Makka. Ba don komai ba saboda na farko mahaifiyarsa Allah ya mata kuɗi, na biyu shi kuma Allah ya yi masa kyan halitta. Don shi Mus'ab saboda kyan halittarsa ma idan aka fita yaƙi in ya sa kwalkwali an ce kamanninsa koma yake kamannin manzon Allah. Kai ka san ku da akwai kyau. Amma duk da haka baya cikin mutane biyar da masu tarihi suka ce kamar su dai da annabi, saboda shi in ya saka kwalkwali ne manzon Allah ya saka kwalkwali sai suke kama, amma in bai sa kwalkwali ba sifarsa ce take fitowa. To ga kyau, ga mahaifiya da kuɗi, ga kuma Allah ya ɗora mata sansa. Saboda haka yake da gatan da ba a samu wani saurayi a birnin Makka da yake da wannan gata ba. Dan gatansa riga sau ɗaya ke sakawa, idan ya saka ta ma abokanai rige ake wajen kamu. Musabu wannan fani nake riko, sai ce to za a aiko da ita. In wani ya zo ya tambaya sai ce ai wane ya riga ka, kuma da an tuɓe sai a aika masa. Har sai da ya zama ma duk taron samari in babu Mus'ab wannan taro bai cika ba. Kuma har ma a lokacin 'yan mata sai da suka riƙa kwatance da shi. Ka san idan samartaka ka ta zama ta shahara, 'yan mata sai an ringa kwatance da kai. Kamar yadda mahaifin Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sanda yana saurayi 'yan mata kwatance suka rinƙai da shi. In budurwa ta ɗan wani hulɗa ya ɗan kama ta da saurayi, da ta ga saurayin ya ɗan wani ji mata ɗan aji haka, na ce haka ma fi gane a Hausa mu ta yanzu, to sai ta yi masa gori ta ce a kai Abdullahi ne ɗan Abdulmutallab da za ka riƙa daga min kai ina binka, ka game Abdullahi ya zama abin misali. Haka kuma Allah yau manzon tsira, shi ma yana saurayi, shi ta ko ina ma abin misali ne, ba wai ta gurin matan gari ba, a ta gurin mutanen gari ma abin misali ne. To haka shi ma Mus'ab bin Umair Allah ya masa wannan. ‘Yan mata suka riƙa wato yi wa samari gori da shi. Taro in ya zama ba shi sai a ga kamar bai cika ba. Ga kyan halitta, ga gata, ga kuɗi, ga iya kwalliya. Allahu akbar. To amma a lokacin da ya imani da manzon Allah ya shiga addinin musulunci, a irin wannan lokaci mutum ya danƙi garwashin wuta a hannunsa, ya zuba a bakinsa, ya haɗe a maƙogwaransa, ya shige ya ƙone uwar hanjinsa, ya fi masa sauƙi akan abin da zai gamu da shi idan ya shiga musulunci. Amma irin wannan lokaci Mus'ab ya shiga musulunci. Yana shiga ku cikin musulunci, wannan mahaifiya tasa saɓani mai girma ya shiga tsakaninsu. Duk yadda za ta yi bakin gwargwadon iko ya bar manzon Allah, ba zai bari ba. To ai dama Allah ya faɗa, shi duk wanda ya zaɓa ya ɗan fara shi da manzon Allah, to ya yi masa rini kuma rini irin nasa. Shi yasa Allah ya ce subgatallah wa man ahsanu min Allah subga. Musulmi rini ne na Allah, wa ya fi Allah iya rini? Dan iya rini irin na Allah yanzu ka lura, Da yawa ko da a cakuɗa yake da musulmi da arnaku, in dai ka kalli mutanen gurin, duk musulmi mai riko da addini in ka gan shi za ga ya fita